من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yarda da sahalewa ta Ubangiji Allah Ta'ala, yau ne muke sa ran dawowa majalisinmu na farko a bayan babbar sallah ka ta 1443 da 4. Yau almuru ne na Juma'a, 15 mai yiwa ga watan Almuharram, hijira shekara 1444, wanda yake daidai da 13 ko 12, 12 ga watan 8, miladiya shekara 2022. A wannan majalisi da ke masallacin tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, wanda daidai wannan lokaci mun saba mu gabatar da karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadil Ma'ad, littafin Al'imam Muhammad ibn Abdulwahab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad na Sheikhul Allama Muhammad ibn Abi Bakr ad-Dimashqi ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya. To amma sai aka buƙaci mu yi muhadara gabanin mu ci gaba da karatunmu na littafi, kuma sai na amsa wannan buƙatar. Ina kuma ba da haƙuri wa 'yan uwa domin an sanya wannan zama ya kasance ranar Talata da ta shuɗe. Talata kuma cikin hukuncin Allah Subhanahu wa Ta'ala tafiya ta same ni, yau ne gobe ne ya lemun ya lemun ji ba gudure, har yammaci ya ritsa ni a wurin da ba zai yiwu na iya cimma wannan majalisin ba. Don haka na ba da haƙuri, kuma alhamdulillah da yake Allah ya mana arziki da yawa, dan uwana Malam Bello Ahmad Musa ya karɓe ni, ya beli na, kuma ya zo ya gabatar da abin da shi ne fi alkhairi ma da abin da zan gabatar ɗin. Allah ya saka mashi da alkhairi. Shi ya riƙe mana majalisinmu na ranar Talata tun daga lokacin da na yi tafiya har zuwa dawowa ta, bai gajiya ba, bai ƙosa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi da alkhairi. Wannan majalisin na yau Juma'a, Malam Anas Adam shi ya riƙe shi tun daga tafiyata har zuwa dawowata, kuma ya kira ni ma na karɓa, na ce ci gaba da ɗanawa, ni ba gaba hutawa ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan dabarar da aka yin, na tabbatar ta yi amfani.
Inda a ce an rufe majalisin gaba ɗaya babu karatu, to sai mun ji mu kamar mun zama fajire-fajirai. Amma yana karatun, to alhamdulillahi, shi imani kullum haka yake so, kullum haka yake so a riƙa tattalinsa, kar a bar zuciya ta bushe. Kuma waɗannan bayin Allah sun amfanar, domin cikin godiyar Allah Maɗaukakin Sarki ga 'yan uwa nan a mutanenmu na social media waɗanda suke ɗauka mana karatuka suke yaɗawa, Allah ya saka musu da alkhairi. To ina daga nesa, amma ina tarayya da wannan majalisin, dan nakan kunna na saurara, ko da ban iya na ji gaba ɗaya ba, to dai za a yi wani abu da ni, ina saurara, ina saukewa, ina saurara ne ma. To wannan babu ko shakka wani alkhairi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana bisa alkhairan da yake mana tun a baya. Muna roƙonsa ya ƙara mana alkhairi, ya ƙara mana albarka. Ubangiji Allah Ta'ala ya muku albarka baki ɗaya. An ce mu yi muhadara gabanin mu ci gaba da karatun littafi. To da na lura da sai aka ce akan me zan yi magana, sai na lura yayin da ake yi a waɗannan 'yan satuttukan shine magana akan sabuwar shekara. An shiga sabuwar shekara, an shiga sabuwar shekara. Wannan karan kan ma mu har hutu muka yi a jihar Bauchi na sabuwar shekarar musulunci. Wannan shiga sabuwar shekarar za ga ana ta huɗubobi akan sabuwar shekara, ana ta jan hankalin mutane, ana ankarar da su. Sabuwar shekara muna ɗaukanta sabuwar shekara. To idan an cewa abu sabo, kamar fa lokacin da za a fara amfani da shi, shine ma'anar sabo a wajen Bahaushe, lokacin za a fara amfani da shi. A hakikanin gaskiya shekara kuma ba sabuwa ba ce, shekara tsohuwa ce, kawai tarihi ne yake maimaita kansa. Ko an ce sabuwa to kara ce, amma a hakika ba zancen sabunta, tunda ba wai baka taɓa yin Almuharram ba ne, ko Safar, ko Rabiul Awwal, ko Rabiul Akhir, ko Jumadal Ula, ko Jumadal Akhira, ko Rajab, ko Sha'ban, ko Ramadan, ko Shawwal, ko Zulqa'da, ko Zulhijja. Ba watan da za a ce baka taɓa yi ba yanzu ne ya zo maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Zamani ya juyo kamar yadda yake lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa. Kenan maimaituwa yake, zagayowa yake, na juyawa, juyawa yake. Kaga ba wani sabo a ciki. Shi sa a da can lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san ma wai in Almuharram ya zo an shiga sabuwar shekara ba, in Dulqa'ada ta zo wai shekara ta kare ba. Ba su da wani yayin sabuwar shekara da tsohuwar shekara, kawai watannin juyawa suke. Ba a ɗaukan cewa idan Almuharram ta zo an shiga sabon lissafi. Lissafi kawai an ɗora ne, an sake jibga maka akan na baya. So lura da haka sai na ce to mu yi wata muhadara mana mai taken "Lokacinka shine jarinka". Wato ba a dinga cewa shekara, sabuwar shekara, sabuwar shekara, hakan yana ruɗinka ba, ka riƙa ɗauka cewa kai ma sabo ne. Kai ba sabo ba ne, tsoho ne, tsoho ne. Ko yau aka haifi jariri sunansa tsoho, domin ya wuce lokacin da aka haife shi. Yana wuce lokacin da aka haife shi, Wannan lokacin ya riga da ya wuce, an ɗebe shi a lissafinsa. An ɗebe shi a lissafinsa. Ba za a mai da shi baya ba, ba za a sake lissafi ba, ba za a sake lale ba, kawai ya riga ya wuce. Ko numfashi ka ja ka sake, ya wuce, sai dai wani ba wannan ba. Juma'a ta zo ta wuce maka, ta wuce, sai dai wata juma'ar, amma ba wannan ba kan, ta wuce. Shi sa wata mai zuwan ma za ta zo maka da nata al'amuran ne, ba lallai ya zama irin na wannan ba. Haka idan Asabar ta shuɗe maka, haka idan Lahadi ta shuɗe maka, haka Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Da haka kawai ana ƙara kwashe maka ne daga kwanakinka da aka irge maka za ka yi a duniya gaba ɗaya. To amma tunanin sabuwar shekara har yakan sa kaga muna ɗaukan wasu al'adu na farin cikin ƙirga shekarunmu. Mutum ya shekara 25 yana murna yau ya cika shekara 25, ya cika 30, ya cika 40. Wai kaga mutum shekara 65 ana ɗaukarsa a hoto, ana kyasta masa fitila, ana murna wai ya cika shekara 65. To wannan shekara 65 ɗin fa ka yi su ne, ba za ka sake yin su ba, ba za ka sake irinsu ba. Kuma ko irinsu sun maimaitu maka, da kai da tabarma duk iri ɗaya kuke, sai an naɗe sai an ware. Don haka babu wani abin murna cewa ka yi shekara 65, ka yi shekara 70. Daidai lokacin da ya kamata a ce hankali ya cika maka, lokacin ne kuma ka fara rashin hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A'maru ummati ma baina 60 ila 70, qalla man yujawizu zalika." Shekarun al'ummata, ya ce, tsakanin shekara 60 ne da 70, a wannan tsakanin ne kaɗan suke haurawa. To idan ka haura 60 kan, ai ka shiga cikin wani lokaci ne wanda galibi a wannan tsakanin an fi mutuwa. To ka fi kusa da mutuwa, ka fi kusa da lahira sama da duniya. So tsufa kake, kai ba sabo ba ne ba. Don haka waɗannan kwanakin da aka ɗiban ma kowa nashi, kuma ba wanda ya san kwana nawa aka ɗiba masa. Waɗannan kwanakin su ne lokacin da muke nufi, lokacinka shine jarinka, shekarunka su ne lokacin naka. An ɗiban maka, an ɗiban man, kowa an ɗibar masa nasa, kuma ba wadda aka ba shi labarin nawa aka ɗibar masa. Kawai bugun duhu muke rayuwar. Ba wadda aka ɗibar masa shine ga masaniya, a bashi masaniyar cewa ga kwanakinsa. Kuma hikima ce ta Allah subhanahu wataala, domin inda kowa za a sanar da shi, to ba za mu nutsu kuma ko bauta Allah ba ma. Sannan waɗannan kwanakin, wato muna ganin darussa a cikinsu wadda sun ishe mu wa'azi, ko ba Alƙur'ani ba hadisi, ga wadda yake rayuwa, waɗannan kwanakin sun ishe shi wa'azi. Domin duk wani abin da ya kamata ya yi wa mutum tarbiyya, ya ja wa mutum kunne, ya shiga taitayinsa, babu wani abin da baya faruwa daga cikin wa'azozi a wannan rayuwar, ko a taka ko a ta wani. To amma saboda shi mutum mai mantuwa ne, wa ma summiyal insanu illa li nasihi, wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Ba a ce wa mutum al-insan ba sai dan shi mai mantuwa ne. Wannan mantuwar da aka halicce mu da ita, Tana amfanar da mu, tana cutar da mu. Mantuwa tana amfanar da mu yayin da ita ce take mana tasiri muke manta bakin ciki. Ko baka manta mutuwar babanka ba, ka manta bakin cikin. Ko baka manta mutuwar gyatumarka ba, ka manta bakin cikin. Shi yasa in ka tuna yanzu ba za ka yi irin borin da ka yi lokacin ba, saboda mantuwa ta shigo ciki. To amma wannan mantuwar ta wani ɓangare tana cutarwa. Ga sunan wa'azozi muna ganin su, amma kuma saboda mantuwa ba ma ɗaukan izina. To waɗannan shekarun naka naka ne, ba za a ɗiba daga shekaruna a ƙara maka ba, ba za a ɗiba daga shekarunka a ƙara mun ba, ba za a yi maka handama a rage maka ba, kuma sannan ba za a yi maka arin gizo a ƙara maka ba. Wannan sanannen abu ne, ba sabon abu na faɗa ba. Tunda naka shine iya naka, in ka cinye shi ya ƙare. To ko a kashi ne aka raba aka ce ga naka, in ka cinye ya ƙare, to ai za ka ga kana tattalinsa. Ba za a iya nemo maka ƙari daga wani waje ba, in ka cinye ya ƙare. To haka shekaru suke, ba mai iya ƙara maka. Sannan kuma duk wani abu na amfani duniya ko lahira, duk wani abu na cutuwa duniya ko lahira, a cikin waɗannan shekarun ne suke faruwa. Idan kana son amfani, da waɗannan shekarun ne za ka amfana, ko a duniya ko a lahira. Shi sa ba amfanin mutum ya riƙa zagin duniya, yana tsinewa duniya, yana tsinewa rayuwa. Wani sai ka je yana tsinewa rayuwa, yana tsinewa duniya. Ita kuma wannan rayuwar a cikinta ne kowane amfani kake samunsa. Lahirar ma sai da rayuwar ne ka samu kyakkyawan lahirar. Da haka ba wani abu da za ka cimma face a cikin shekarunka ne. To abu mai muhimmanci an ɗauka an baka shekarun da lokacin, an yassare maka, an huwace maka, kuma sannan an ce da kai duk abin da kake biɗa a ciki ne za ka biɗa. Don me ba za ka yi tattalinsa yadda ya kamata ba? A ce ka fi kulawa da rigarka sama da lokacinka, ka fi kulawa da takalminka a wanke shi a goge ya shanin sama da yininka, sama da kwananka. Abubuwan da kake ba su muhimmanci sama da waɗannan shekarun da waɗannan lokutan suna da yawa, amma su shekarun da lokutan baka ba su muhimmanci ba. To shi yasa muka ce kuma waɗannan shekarun su ne dai jarinka, da su ne za ka cimma duk abin da kake so ka cimma. Duk wanda ka ga ya haddace Alƙur'ani, da lokaci ya yi amfani. Duk wanda ka ga ya samu ilimin boko, da lokaci ya yi amfani. Duk wanda ka ga ya samu ilimin addini, da lokaci ya yi amfani. Wanda ka ga ya samu kuɗi, da lokaci ya yi amfani. Wanda kaga ya samu mata ko ya samu ‘ya'ya, da lokaci ya yi amfani. Kasuwancinsa ya haɓaka, da lokaci ya yi amfani.
Sana'arsa ta girma, ta yi faɗi, da lokaci ya yi amfani. ‘Ya'yansa daga mahaddacin Alƙur'ani sai malami, sai injiniya, sai lauya, da lokaci ya yi amfani. Idan ka duba sai ka ga tun da aka halicce shi, aka halicce ka, bai fi ka da kwana ɗaya ba, baka fi shi da kwana ɗaya ba. Sai ka ga ya cimma abubuwa da yawa a rayuwa duniya baka cin musu ba. Me yasa? Lokaci ne. Yadda ka riki lokacinka, yadda za ka ga sakamakonka. Da haka wannan lokacin ya wuce maganar lokaci irin na agogo, ƙarfe kaza da minti kaza. A abin da muke nufi da lokaci a wannan karatun namu shine rayuwarka, damarka, duk yana cikin lokaci. Lokacin bacci ma ana ce masa lokaci. Lokacin ina bacci, lokacin ina tafiya, lokacin muna karatu, lokacin muna wasa, lokacin muna kaza, lokacin muna kaza. Daka duk wata hidimarka a cikin lokaci kake yin ta, har bacci a cikin lokaci kake yin sa. Daka wannan lokacin muhimmin abu ne. A yau ku duba mana yadda Allah subhanahu wataala ya diga rantsewa da lokuta. Allah ya yi rantsuwa da safiya, ya yi rantsuwa da alfijir, ya yi rantsuwa da hantsi, ya yi rantsuwa da yini, ya yi rantsuwa da dare, ya yi rantsuwa da tsakar dare subhanahu wataala, ya yi rantsuwa da la'asar. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da shi, akwai wata ma'ana a cikinsa daɗi akan ma'anar rantsuwar da yake son a fahimta. To musamman kuma rantsuwa da lokaci, sai ya ta bambanta lokutan. Wani lokaci a rantse da yini, wani lokaci a rantse da dare, wani lokaci a rantse da hantsi, wani lokaci da la'asar, wani lokaci da safiya, wani lokaci gashi nan aka lokutan Allah ta'ala riƙa fidda su yana rantsuwa da su. Mu mai da hankali, me yasa Allah subhanahu wataala yake ankarar da mu da waɗannan zamunna? A cikin su ne kake aiwatar da dukkan abin da kake aiwatarwa a cikin rayuwarka. Don haka dama ce mu yi amfani da ita kafin ta kubce mana. Ya zo cikin hadisi ingantacce, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wanda al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi cikin As-Sunan al-Kubra da Imam al-Hakim cikin al-Mustadrak. Malam Albani, Allah ta'ala ya masa rahama, ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Hadisi ne da yake jan hankalinmu akan irin wannan abin da muke magana akan su yanzu. Dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wani bawan Allah wa'azi, yace: "Malam, zan maka wa'azi." Yace: "Igtanim khamsan qabla khamsin." Kayi ƙoƙari ka ribaci wasu abubuwa guda biyar kafin wasu abubuwa biyar, kenan kishiyoyinsu. Yi ƙoƙari ka ci ganima, domin wata dama ce aka baka wacce baka sayo ba, baka yi dakonta daga wani waje ba, baka sha wahala wajen samu ba, samun ka kawai kai a cikin wannan damar, shi yasa aka kira ta ganima.
Da ka yi ƙoƙari ka daka wawa ka ribaci wannan dama, wannan ganima. Kana da guda biyar kuma suna da kishiyoyi, suna da shi, dole suna da shi. Kana da su kuma suna da kishiyoyi. Ce to kar kai wasa da su. Qabla khamsin, kafin kishiyoyin su zo, su ma biyar ne. Waɗannan biyar, kishiyoyin su ma biyar ne, suna zuwa. Kamar bawan Allah zai ce, ya ma'aikin Allah, su menene da menene waɗannan abubuwa guda biyar masu kishiyoyi biyar? Ya ce, shababaka qabla haramik, samartarka kafin tsufarka, samartarka kafin tsufar. Eh, ba lalle ka tsufa ba, ba lalle ba ne ka tsufa, amma samartakar za ta dawwama. In baka tsufa ba, me ya faru? To an tuma ba a tsira ba. Da haka mu fahimci cewa waɗannan biyar ɗin dole ne wata rana za ka rabu da su, dole ne. Kowane ɗaya aka ambata, idan ka gifta ta kansa, to ko kishiyar tasa ba ta same ka ba, wannan position ɗin da za ka bar shi, za ka bar shi. Kishiyar samartaka tsufa. Idan baka tsufa ba, to ka mutu kawai, ɗayan biyu ne. Amma samartaka ba za ta tabbata ba, ko mutuwa ko tsufa. To wanne ka fi so? Sai aka faɗi wanda ka fi son, tsufar. Ko mun daɗewa za ka zama tsoho. Daka yanzu da kake matashi, yanzu da kake saurayi, idan an ce matasa za ka ji da kai ake, in an ce samari za ka ji da kai ake, in an ce shabab za ka ji da kai ake. Akwai lokacin da kai da kanka in an ce matasa za ka ji ban da kai. Akwai lokacin da in an ce matasa, da Allah ya sa mana sunan matasa guda biyar, ku ne masu samowan kenan. Kai da kanka za ka ji ku ne masu samowan, amma ba ku ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ba wani alert da zai zo a jikin ka ji cewa yanzu ka haura sunan matashi. A'a, kai da kanka ne za ka yi kanka hukunci. Kai wata rana ma idan aka ce ma saurayi, ka ce ka dube ni ka ce mun saurayi, kai da kanka hands down ka sallama cewa ka wuce. To daidai wannan lokacin kuma lokacin rawar kai ne, lokacin girman kai, lokacin faɗin rai, lokacin jiji da kai, lokacin ƙarya, lokacin jan aji, lokacin sha'awa, lokacin kwaɗayi. Duk lokacin kenan, lokacin da kake matashi. To kafin ka tsufa, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damammakin naka wajen cimma muradu masu muhimmanci na rayuwar duniya da ta gobe kiyama. Domin asalin magana fa ba akan neman duniya ba ne, akan neman lahira ne, amma amfanin duniyar ma da wannan za ka yi amfani. Kuma za ku yi mamakin sha'anin samartakan nan. Yanzu ne fa kake sha'awar waya wacce ake shafawa, da kaga wata yayi daban ta fito ka ji kana so. Yanzu ne kana matashi, a marhala ta matashi, za a ga wata yarinya falleliya ka ce kai wannan tayi. Yanzu ne kana matashi, za a haɗa wani fate-fate ka ji yayi daɗi, ka ce kana son Kana son ka ci kaza, kana son ka ci kaza, kana son ka ci kaza, kuma in ka cin ka ji daɗin. In ka sha kayan zaƙi da juice da waye, ka ji ya maka daɗi. Yanzu ne idan ka shiga AC za ka ji daɗi. Yanzu ne idan ka kwanta a ɗaki a kan gado za ka ji daɗi. Wani abun mamaki, in kun kula duniyan nan, wallahi mu bi ta a hankali, bata cika zama ba ma wa mutum sai lokacin da ya wuce buƙatar wannan abubuwan. Lokacin da za a ce wane ya girma a wajen aiki, ya zama darakta ko ya zama famsec ko ya zama wani kaza a wajen aiki, lokacin betar da ake a gidan ba ita ce abincinsa ba, ba daɗi. Esin gidan mura yake sa shi. Kuɗi 10,000 sai ta yi kwana 10 a aljihunsa, bai buƙatar kashewa. A irin tsari irin na Najeriya, kamar sai ka girma, ka tsufa, ka yi komai, sai ka kai wani matsayi da wai wayar taka ma tura ma kuɗi za a yi, komai ma yi ma za, komai ma yi ma za a yi, ka wuce ma kashe kuɗi wai. To dala ba cuce ka ba. Eh, daɗi ya yi daɗi, ka wuce kashe kuɗi. To me daɗin a ciki? Ya kake ga lokacin da kake matashi, ka wanke roba robarka da yar dubunka 5, ka karya hularka tana sheƙi, ka je dabar can, a je a ɗan caka, a je can a ɗanyi a ɗanyi da su baba da su waye. Lokacin rayuwa ba ta fi daɗi ba, ta fi daɗi lokacin rayuwar. To shi yasa manzo Allah sallama ce wannan lokacin da rayuwar take da zaƙi, take da daɗi, ka mai da hankali, ka mai da hankali. Idan kai garaje, wannan daɗin baka ci mai amfani ba, ka ci mai cutarwa, ka lalata tsufarka. Yanzu da zai riƙa zuƙan kayan shaye-shaye, yana ɗiban kayan maye a daidai irin wannan lokacin, ya lalata tsufarsa. Wanda zai riƙa biye-biyen sha'awa, ya taɓa can, ya taɓa can, ya shafa can, ya lalata tsufarsa. Shine shi da kansa zai ga ya zama ɗan bariki. To ko tsufa kai ma kai ɗan bariki ne, sai ka zama kawai tsohon bariki, baka da mutunci har a wajen yayanka. Kuma daga samartaka ka yaɓo wannan fitinar, daga lokacin da kake sharp, kake matashi. A lokacin da kake matashi kake son biye-biyen daba, kake son hira da kallon ƙwallo, kake zuwa makaranta, kake zuwa koyon sana'a, kake ji da girman kai da faɗin rai da ƙafafa, ko kuna da 'yan mata na za ta ganka da zarto kana yanka katako, ina ana ayyawa ne kai, gaskiya baka da wannan, ko kana wani shagon tela kana waye waye da sauransu, 'yan matan ku ko gaskiya kaza, ba za ka yadda da haka ba. Ka zo ka lalace, ka ƙi yin komai, wallahi za ka zo ka tsufa, duk waɗannan 'yan matan baka san ma ina suke ba, ba matarka ko ɗaya a cikinsu. Dama rayuwa ce ta yaudara aka yi. Matarka tana can, ka je ka samu daidai da kai bayan rayuwa ta gama lalace maka, ka samu daidai da kai a irin wannan lokacin, kuna nan kuna macika rayuwa, waccar yaudarar duka ta wuce, yanzu kuma kana ɗanɗana kuɗar waccan yaudarar da ka rayu a cikinta. Kar ka yadda, saboda ƙwaƙwalwarka tana raya maka kai matashi ne, ka yadda waɗannan lokutan su riƙa wuce maka banza. Da yamma ƙwallo, da dare kallon ƙwallo, da hantsi bacci. Shikenan baka da abin yi, baka, shikenan kai. Ai ta tsallake tsallake da ke da kai akan magana zuwa makaranta, ba ka so, ko kuma a tura ka makarantar ma ka tafi ka je ka samu abokan banza a kwaleji ko a university ko a polytechnic ko a wane ne, ka je ka samu abokan banza, a yi ta shaye-shaye, a ta yawon banza, a ƙi karatu, a biye wa 'yan mata kullum da fayil a hannu.
Wai kuna research, ana ta ƙaryar banza, ana ta fafa da wayoyi, ana ta harkar WhatsApp da Instagram. Makarantar gaba ɗaya kana ta ɗiban carry over. A zo ta rana a manna sunanka an kore ka. Eh, shikenan sai daba. To wannan lokacin marhalar, ‘yan uwana matasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci ribar lokacin kafin tsufa. Idan tsufa ta zo maka, to ba za ka iya komai ba. Za a zo a wayi gari, idan ka yi rayuwa ta fajirci kana matashi, za ka zo ka tsufa daga zaure, baka isa ka fita daga zaure ba. Kana nan a zaure, haka Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka, ko daga zaure ba za ka fita ba. Kuma haka za a rinka tsatsallake ka, ba a ko tausayinka, saboda baka tausaya kanka ba. Duk wanda kaga yayi abin kirki, to da lokacin sa ya amfani. So kar ku bari ku yi tsufar walakanci. Kar ka yadda ka bari ka yi tsufar walakanci. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka yi tsufar mutunci, kuma za ka saya wa kanka tsufar mutunci ne daga yanzu kana matashi. Daga yanzu ne za ka saya wa kanka tsufa ta mutunci. In ka tsufa ma, ka tsufa da mutuncinka. Can ɗanka ne mai shagon can, headmaster wuri kaza ɗanka ne, principal ɗanka ne, wani babban injiniya ɗanka ne, wani hamshakin ɗan kasuwa ɗanka ne, ‘yarka ce matar wani darakta, ‘yarka ce matar wani katafaren malami, katafaren arama, ‘yarka ce malamar makarantar Alkur'ani a can wuri kaza. Don haka tsakanin ‘ya'yanka da surukanka za su yi maka sutura, su rufa maka asiri, su maka mutunci. Ko kana kashi a jikinka, ba za a zo a ji wari tare da kai ba. Amma wallahi idan baka saya wa kanka mutunci kana matashi ba, to haka baka yi kashin ba ma za a zo ana jin ɗoyi tare da kai. So da kayi kwanaki baka yi wanka ba, baka da mai maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sihhataka qabla saqmik, haka ka mori lafiyarka kafin jinyarka. To dama na ce dai ɗayan biyu ne. Kana da lafiya a ce baka taɓa jinya ba, za a tabbata a haka da lafiya? A in ba a taɓa jinya ba ma za a mutu. To bayan mutuwar fa ya fi danja sosai. Yanzu a bayanin da muka yi a bayan tsufa, ai ita ma tsufa tana da ƙarshe. Za a ce yau wane ya cika, sai a ce ya huta da wulaƙancin duniya, saboda an tausaya masa irin wulaƙancin da ya sha a tsufarsa. A ce ya huta da wulaƙancin duniya. Wasu ce ya fi masa ma, gara ma ya huta. So tana da ƙarshe, amma rayuwar bayan mutuwa ba ta da ƙarshe. Da haka in za ka yi tanadi, ka yi tanadin kyakkyawar duniya da kyakkyawar lahira. Wannan lafiyar taka, yi ƙoƙari ka yi amfani da ita. Da an ce lafiya, ana nufin mafi ƙarancin lafiya, ba dukkanin lafiya ba. Akwai mutlaqus sihha, akwai as-sihhatul mutlaqa. Mutlaqus sihha shine koyaya kake da lafiya, yi amfani da ita. As-sihhatul mutlaqa kuma shine cikakken lafiya, wannan ko da wuya ka samu mai ita. A ce kana da cikakken lafiya, a'a, ba za a rasa wani abu da yake damun ka ba. To ba wannan ake nufi, tunda ita tana da wahalar samuwa. Mai saukin samuwar mutlaqus sihha, ko yaya kake da lafiya, to yi amfani da wannan lafiyar. Wala Allah idan abun duniya ne, idan kai lebura ne ko burkila ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ɗan bige-bige ne, ko Kullum sai ka bugo abin da za a ci a gida, sai ka zama ba ka da lalaci. Idan ka tashi buge-bugenka, idan ka fita nema kana yi da gaske, akwai yiwuwar wata rana jinya ta ka da kai. Idan kai sati fa, ƙarshe abin da ka bugo da wannan lafiyar taka shi za a ci sati a gidanka. Idan kana da lafiyar amma kana da lalaci, lafiyayye ne ɗan kasuwa, amma in ya kwanta ba iya tabacci, ba zai tashi ba sai azahar. Da ya ji bugun rana sai ce ya gaji, sai kuma sai ya kwanciyarsa, kuma lafiyarsa kalau. To ran da ya kwanta jinya ba fitowa gaba ɗaya, me za a ci? To neman kiyamar ma haka yake, neman lahirar ma haka yake. Idan ka yi amfani da lafiyarka, wato neman lahira jama'a, saboda shi al'amari ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ne ke ba da sakamako. Aka ga neman duniya za ka samu sakamakonka ne a duniyar. To ita duniya tana da rowa. Ka buga, ka buga, ka buga, in ka ɗan tara da ka dakata na sati ɗaya, sai ga abubuwan suna shirin taɓarɓarewa. Ka duba yadda corona ta yi wa ƙananan 'yan kasuwa illa. Shekara da shekaru ana bugawa ana nema, shekara da shekaru. Corona ta zo a 'yan watanni, ɗan lockdown ɗin kwanaki, wani ya ci sulusin jarinsa, wani ya ci rabi, wani ya ci sulusaini na jarinsa, wani ya cinye shi gaba ɗaya. Ana fitowa daga corona sai benci a ƙofar gida, saboda babu jarin fita yadda aka saba fita da. To Allah subhanahu wataala shi kuma saboda karamci irin nasa, shi bayarwarsa ba irin na duniya ba ne. Duniya gwargwadon neman ka, gwargwadon samunka. Allah Maɗaukakin Sarki kuma da ka kwatanta nema, shi kuma sai ya ambalo maka. Shi sa shi daga cikin karamci na Ubangiji subhanahu wataala, idan ka saba a halin lafiya kana bauta wa Allah, to idan jinya ta same ka ta hana ka bauta masa, zai ce da mala'iku, kar ku tsaya da rubutawa, a ci gaba da rubutawa. Lokacin da ka saba amfani da shi kana bauta wa Allah, sai lokacin ya zo kana kwance baka da lafiya, Allah subhanahu wataala zai umarci mala'iku su rubuta irin na jiya. Ranar idan ta zo, Allah zai umarci mala'iku su rubuta yadda suka saba rubutawa, kar a rage maka. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ke tanadi wa bawa, bawan da ya mai da hankali, ya yi la'akari da lafiyarsa, ya yi amfani da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Idan bawa yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, za a rubuta masa abin da ya saba yana yi lokacin da yake da lafiya, za a rubuta masa abin da ya saba yana yi lokacin da yake zaune a gida. Ko na filfili ka saba yi a gida, sai ka yi tafiya, sai kake kasaru baka nafila, to ladanka na nafilfili ba su tsaya ba. Idan ka saba azumi Litinin da Alhamis, sai tafiya ta kama ka, sai ka ajiye azumi, ladanka da ka saba yin wannan azumin ba zai tsaya ba, saboda halin tafiya ne yanzu ya hana ka yi. Amma menene ya jawo maka rubutun lada ba tare da kayi ba? Shine kayi amfani da lokacin da kake nan mazauni. Menene yasa baka da lafiya ana rubuta maka lada? Saboda kayi amfani da lafiya. Shi sa cikin wani hadisi ingantacce, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ithnatani ko ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi, as-sihhatu wal afiyatu. Abubuwa guda biyu, wasu ni'imomi guda biyu, Da yawa daga cikin mutane an ci da rabonsu, da yawa daga cikin mutane an bugi hancinsu. Ka san bugun hanci ko? Ina ka je a yi maka wayo a wajen sayan kaya, a mai da kai gaɓo galolo. To misalin haka ne wanda ya samu waɗannan damammakin guda biyu bai yi amfani da su ba, to ɗan uwansa da ya amfana da su, to ya masa wato bugun hanci, ya zama gaɓo a gaban ɗan uwansa da ya mori lokacin. Kuma lokacin nan tare muke yin su jama'a sosai. In ka gari ya waye a garin nan da ya Azare, tare muka waye gari da kai. In ka ga dare ya yi, tare rana ta faɗi mana. Ƙwarai. Idan a wuni na karanta Alƙur'ani izu 2, ba karanta izu ko ɗaya ba, to na bugi hancinka kenan, ka zama gaɓo a gabana. Ya ce as-sihhatu wal faragh, lafiya da samun dama. A ce kana da lafiya, lafiyarka kalau, amma baka hassala komai ba. Wani yana nan ba, wani yana nan ba ƙaƙƙautawa, yana hassala abin kirki. Shi yasa sai ka ga shekarunka ɗaya da mutum, amma ba sa'anka ba ne a ci gaba. Ba haka ba ne? Eh, ba sa'anka ba ne a ci gaba. Sai an zo an ce ai wane shine likitan ido yanzu a asibiti. Ce ah, wane dan ajinmu ne fa. Eh, dan ajin ku, dan ajin naku ba zai yi ba. Kuma kaga tun daga ajin naku har zuwa yau baka fi shi da kwana ko ɗaya ba, kuma bai fi ka da kwana ko ɗaya ba. Me ya faru? Shine da dama ya yi amfani, da dama ya yi amfani. Wani bawan Allah yake ban labari, ya ce mun ya tafi makaranta a ma'aikatarsu. Lokacin da ya samu admission zai tafi makaranta university, a ma'aikatarsu su staff na ma'aikatar suna tare, ya yi musu sallama ya tafi university. Ya je shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya gama university. Ya gama university, ya je shi ya yi mai suna abun, ya yi service. Ya gama service, ya dan huta, ya je reporting. Shekara 5, ya ce kusan 6 dai, har da yajin. Ka Allah rufa mana asiri, Allah ka gyara mana Najeriya. To an haɗa hadda yajin da barkonan da kowaye ma, yanzu kan ma haɗa kanamfari da masoro a ciki. Kusan shekara 6 da ya je reporting, sai aka yi posting ɗinsa wani wuri. Ya je wancan wuri ya yi shekara 2, sai aka yi masa transfer zuwa wurinsa na da lokacin da ya samu admission. Ya ce wani abun mamaki, ya ce tebur ɗin da na bar wani ma'aikaci yana nan a wannan tebur ɗin, yana shi da kansa. Ya ce mun, ka san wani abun da ya faɗo mun a raina? Ya ce in za ka tuna ran da ka mana sallama ka tafi makaranta, a wannan bencin nake. Ya ce kuma har yanzu a nan nake, ko transfer ba amun ba, ko bai je ko ina ba, yana nan a wajen. Kuma kayan takaici, a tsarin aiki irin na yanzu kan ma ko ƙarin albashi bai samu ba, ba promotion, ba step, ba level, ba ƙarin albashi. Amma da yake Hausa Fulani ne, da zaka tambaye shi matansa nawa, ya ƙara.
'Ya'yansa nawa sun zarce? Shine ci gaban da aka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sihhatu wal faragh. Lafiya, da yawa ana ci da rabonsu a lafiya, ba su sanya za su yi da ita ba. Suna da ƙoshin lafiya, ba su san ina za su kai ta ba. Sai ya sha Mirinda ya gyatsa, ya ce haɓa, rabuwa da zazzaɓi shekara. To shekarar me kai? Abokinka fa za ka ga an zo an ɗora shi a mimbari, ya ja aya ya fasa, sai ka riƙa cewa ai wannan ai abokinmu ne, ai da shi muka yi yar gala-gala. Yanzu kuma fa wa aka bari a gala-gala? Jama'a, lafiya da lokaci, lafiya da lokaci. Da haka Annabi sallama ce sihhataka qabla saqamik, ka ribaci lafiyarka gabanin jinya ta zo maka. Sannan ita wannan, kamar da lafiyar ita ma kala-kala ce, za ka samu akwai abin da wata jinyar za ta hana ka, amma kana da lafiyar yin wani abu. To yi ƙoƙari ka ribaci lafiyar da za ta yi maka wani abun, kai wani abun da ita. Lafiyar da ka rasa don aikata wani abun, to in ya so ka gaza ta nan, haka ake so. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faragaka qabla shughlik. Ya ce da wannan bawan Allah, kaga ka mai da hankali ka ribaci faragaka, wato damarka, lokacin da kake da dama, babu hayaniya, babu cuku-cuku, babu hargowa, qabla shughlik, kafin damuwoyi su ritsa ka, su cin maka sosai. Yanzu kaga lokacin da kake a ɗakinka na samari, za ka iya kwana kana sallah, ba a dame ka ba, ka damu kowa ba. Za ka iya kai ta karatun Alkur'ani, za ka iya kai ta research. To kai amfani da wannan damar. Amma kana nan kana ta nema neman aure, kai gaggawa kai amfani da wannan lokacin, ba kai ba. A waje kai da abokanka, daga ƙwallo sai kallon ƙwallo, da ka dawo sai WhatsApp, sai Facebook, sai waya, doguwar waya, kai ta hira, kai ta chatting, kai ta waye, ba kai komai ba. Kana ɗauko ta, to ka sani cewa inda baka san damuwa ba, yanzu ka shiga cikinta. Yanzu damarka ta fara raguwa, damarka ta fara raguwa. Dole ka riƙa samun headache lokaci bayan lokaci. Za a zo a haihu, ana maka ihu cikin dare, ihu, ita ba ta bacci ba, kai baka bacci ba, ga amai, ga gudawa, ka rasa yadda za ka sa kanka. Da safe ka tashi sai wurin aiki ko sai wurin sana'a, baka isa ba. Inda za ka yi ta bacci, ka rama baccin da kai kana kallon ƙwallo da daddare, ka rama shi da safe. To yanzu ka riga ka lankayo kanka hidima, dole in gari ya waye sai ka fita, ka ba kai bacci ba. Tilawarka sai ta kaɗu. Kisa ko hadda Ƙur'ani za ka yi, ina baka shawara, idan za ka yi haddar Alƙur'ani, ka tsaya ka niƙa shi lokacin da baka da mata balle 'ya'ya, ka niƙa shi ya nuku, ka karanta Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani yana da wafa'i, in dai ka haddace shi kuma ka karanta shi, ka tisa shi, ka nana, ka iya shi, kuma zai maka amana. Amma ka gama shi, kar ka ce baki na ka hafi, wata ran ba za ka samu komai ba.
Gama shi daga Bakara har Nasi, ka lallasa shi, ka nika shi. Wannan hidimomin idan suka maka yawa, in ka samu shekara ma baka yi ba, ran da ka so ka zo ka zauna kana so ka yi, kana tuntuɓe kana tunowa, kana tuntuɓe kana tunowa. Idan kai izu 10 da haka, kai ƙoƙarin maimaita su, zaka ji duk sun zo. Amma ka kuskura baka yi ba, sai an zo an yi musabaka a garinku, yara ƙanana suna karanta Alƙur'ani sun ɗaga maka hankali, maza da mata, yara ƙanana suna karatun Alƙur'ani, kai kuma ga can matanka biyu da 'ya'yanka takwas, sai ka zo kana cewa, "Kai, gaskiya na ji an ce Malam Ɗalha ya buɗe makaranta, ni ma zan shiga haddan nan zan fara." Wallahi ba ka iya. Kar ma ka yaudar kanka, ba za ka iya ba. Malam Ɗalhan ba ka san da shi ba ne da ba za ka iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce damar ka kai amfani da ita qabla shugulik, kafin shagala. Mai yiwuwa aikin gwamnati ne, a ɗauke ka aikin gwamnati, ɗan sanda ko immigration ko wani wane ne, a posting ɗinka Azare, kana nan a Azare a gida, ce wane kaɗan yi hadda, wane kaɗan shiga college ka yi digiri, wane kaɗan yi kaza, kana ta ana baka 40,000, kana hidimomi, kana ta canza waya, kana ta shirme, sai an ɗebe ka an kai ka Ekiti. Wata rana kai a wata irin transfer, malam, aka ɗebe ka aika kalkalan kuwa da kai wurin, kawai in ka je za ka san cewa babu da zai yiwu. Shikenan, da ba kana da dama ba, ka bata, shikenan, ta wuce, ta wuce. Ga makarantu a kusa da kai, ka yi islamiyya, ka yi boko, ga wuraren karatu ana zuwa kusa da kai, ka zo ka zauna ka ji karatu. Duk kaƙi, kana ta shirme, ana ɗiban kan an yaɓa ka a can wani duhu, ba masallaci, ba makaranta, ba tahfizul Qur'an, sai tsantsar iskanci, a can kuma za ka rayu. Wani abin da yake ban tsoro, za ka zo ka wayi gari, wallahi mutum ka ga ya samu kansa a wani waje, ko ya samu kansa a tsufa, ko ya samu kansa a jinya, amma bai da guzurin da zai taya shi zama a irin wannan lokacin. Mutum ba shi da lafiya, yana magana car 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 car, amma ba shi izu ɗaya a kansa da zai iya karantawa ya samu lada. Ba za a miƙo masa Alƙur'ani ya buɗe ya karanta harafin ya samu lada ba. Gashi kuma yana zaune a banza, bai sai je ko ina ba. Kuma marar lafiya daga lokacin da ya zarce sati ɗaya, sati biyu, masu zuwa ma za su ɗauke kafa. Baka iya karatun Ƙur'ani ba, la da ka wala da fefa, baka da azkar, ba abin, baka tanadin komai ba, yanzu da me zaka zauna? Ina sai ga mutum kawai yana ta WhatsApp, yana ta Facebook, yana ta waye, saboda bashi ta wani abu na alheri da ya tanadi, kuma yanzu zama ya kama shi, zaman kewa. Ko ka samu kanka a can wani lungu a ƙasar nan, wurin da ake cin jaki da biri da alade, ba islamiyya, ba masallacin kirki, ba malamin kirki, babu wurin karatun Alkur'ani, babu komai, a ce a can za ka yi rayuwa. Kuma a samu ko girki baka iya ba. Eh, samu ko girki baka iya, baka iya kaɗa miyar kuka ba, baka iya tuka tuwo ba, ko taliya baka iya dafawa ba. Duk wurin da ka je na abinci kuma da naman kwaɗo ne da na alade a cikin miyar, sai dai a ɗiba ma roman ya so su ajiye naman. To baka iya ba. An gane muhimmancin amfani da dama? Manzo Salma ya ce kai amfani da damar ka kafin hayaniya ta yi maka yawa. Kafin hayaniya ta yi maka yawa. Shi sa yanzu ɗan waɗansu abubuwa na rayuwa, in karatu ne jama'a, in ginin gida ne, in hadar Alkur'ani ne, in ko me, wallahi ka yi ƙoƙari kana ɗan matashin nan da lafiya ka ɗan abin da ke shigo maka 25,000, 30,000, wallahi kai ta kukuta kai.
Kuma ba haka ba, ka kuskura suka zo maka su Fadil, su me, su Irfan, irin sunayen kunnan na zamani. Wancan yana waccar makarantar, wancan yana waccar makarantar, wancan yana waccar makarantar. Nan da nan za ga wata ta zare, ita kuma bikinta za a yi. Kai ma sai ka zare. Ruwa abin da kai an ki soka. Daka gwanda yanzu ka rage wa kanka haɗama, ka tsaya ka yi don ka fuskanci gaban da yadda take. Amma kar ka yadda ka tafi da damuwar yanzu ka tsufa da ita, za ka ga ba daidai ba. Ka gama da naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ghinaka qabla faqrik. Ya ce ka ga malam, kai ƙoƙari yar wadatar da kake da ita ka ci amfaninta kafin talaucinka. Kun ga mutumin nan bai ɓata rai ba, da ke mutanen kirki ne suka rayu da shi. Yanzu wannan ya ce maka kaga yanzu dan damar da wannan halin da kake da shi kai amfani da shi kafin talauci ya zo maka. Ka ce kai fatan talauci ma kake mu, wato na talauce yan hassada. Ai magana ce ta gaskiya, ai ko ba talaucin akwai mutuwa. Sannan ita wadata suna ta tara, shi yasa ba a ce kuɗi ba, za ka ce wadata. Duk abin da Allah ya wadata ka da shi, yi amfani da shi kafin ran da za ka rasa. Ko ɗakin aro kake da shi da za ka ba da wani aro ya zauna, asirinsa ya rufe, asirinsa ya rufu, to ba shi kan ka zo ka yi 'ya'yan da za su buƙaci wajen. Ai dai ka yi lokacin da kake da dama, ka yi. Yanzu kana da mashin kana fita, maƙocinka hanyar ku ɗaya, ka fito ya fito, rage masa hanya, kai shi ka sauke shi ka wuce. In yana gaba da kai ma sauke shi ka dawo yadda za ka je. Yi amfani da wannan damar. In kai garaje wata rana za ku fito kai da shi kowa yana taron a caɓa ko napep. Ita kuma duniya wani lokacin ma abun mamaki, sai ka fito ba mashin ɗin, shi kuma ya fakin da mota. Kana Alhaji ta nan haka za ka yi ne? Shi kuma yana tuna abin da kake masa lokacin da kake da mashin sosai. In kana da wadata kai amfani da ita. Bahaushe ce halin mutum jarinsa. Da haka wadatar ba iya kaɗai wai ta kuɗi ba ce ba, ko riga ce. Kana da riga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wani yana da buƙata, yana wani hali, ɗauki ka bashi, wataran ka iya rasawa. Ran da ka rasa fa, wallahi in dai ka yi, ran da ka rasa ba za ka yi bakin ciki ba. Dan na ga misali da dama wanda suka yi amfani da damarsu, ka ji mutum yana cewa alhamdulillah, ko yanzu na mori rayuwa. Zai ce maka alhamdulillah, ko yanzu na mori rayuwa, saboda ya tuna ya amfani da damarsa, ya ba wani gona, ya ba wani fili, ya kai wani hajji, ya saya wani riga, ya yi aurar da 'ya'yan yar gidan wance, ya ba da taimako ɗan wani zai aurar da yarsa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu an zo an wayi gari bashi da damar yin wannan abun ko ɗaya. In ya tuna sai ce alhamdulillah, na yi amfani da damata, na yi amfani da damata. Kuma ko baka yi ba, damar za ta wuce. Jama'a an gane? Shine babban abin tsoron, in baka yi bar damar za ta wuce. So ba amfanin ka wadatu amma kai ta ajiyewa, kai ta ajiyewa. Wani har zai ce maka shi yanzu yana da takalmin da bai saka shi ba shekara 3, yana da rigar da bai saka ta ba shekara kaza. To ai tun da ka wadatu, yi amfani da damar. Ko babban abin takaici shine Za ka wadata wadatar da za ka yi zumunci, za ka taimaki marayu, za ka taimaki miskinai, za ka taimaki mai ƙaramin ƙarfi, za ka taimaki maƙoci, za ka taimaki baƙo, za ka taimaki addini. Amma duk ka kasa, baka iya ba, idan ka faɗi ka mutu, ai kace-kace da wannan wadatar taka, a kasafta ta, a raba ta, a kuma wulaƙanta ta a bayan mutuwarka, kai kuma ka je ka amsa tambayoyi. To kar ka yi wasa da damar da Allah ya baka, yi amfani da ita. Wadata kowace iri ce. In an ce wadata, shine kana da abin da ya haura bukatarka. In kana da abin da ya haura bukatarka, to yi amfani da wannan daɗin kafin ka zo kana rasa daɗin. Shine abin da ake nufi. Sannan daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya mai gaba ɗaya, hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwarka. Domin ita rayuwa ta haɗa da duk abubuwan na huɗu da muka ambata. Ta haɗa samartaka, ta haɗa lokaci, ta haɗa lafiya, ta haɗa wadata. Ita rayuwa duk ta dame su, domin a iya samu kana numfashi, kana gadon ajali, kana kwance, amma kana cikin hayyacinka. Wallahi ya zama kana da sauran dama, za ka yi istighfari, za ka yi salati, za ka yi kalmar shahada, za ka yi wasiya, ka ba da wasici na alheri daga wadatarka ko arzikinka. Za ka bar wa iyalanka wasiya ta alkhairi yadda za su rayu a bayan rayuwarka. Za ka iya ba da umarni a yi aikin alkhairi kuma a zartar da wannan aiki ko da rayuwarka ko bayan rayuwarka. Don haka ita rayuwa ta girmi dama, ta girmi dukiya, ta girmi samartaka, ta girmi lafiya. Domin a gadon ajali ma ana amfani da rayuwa, domin da zaran an turo mala'ikan mutuwa ya zare maka rai, ba abin da za ka iya yi. Jama'a, an gane? Wallahi da zaran an zare maka rai, ba abin da za ka iya yi. Wani bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, ya bar wasiya na wanke shi. Allah ya masa arziki, ya yi amfani da damarsa lokacin da yake raye. Da ya rasu, aka ce ya bar wasiya ni zan masa wanka. Aka kawo gawarsa aka shimfiɗa. Na dubi fiskar wannan bawan Allah, kamar na kira sunansa ya amsa, kamar na masa tambaya ya bani amsa. Mai raha ne, kamar na masa rahar da ya saba. Shi ɗin shi ne, ba abin da ya canza a jikinsa. Jinya ba ta canza shi ba, ba abin da ya canza a jikinsa. Shi ɗin shi ne, ba fushi, ba ɓata rai, ba alamar damuwa a fiskarsa. Amma ya yi amfani da damarsa, ya yi abin da ya ga dama na alheri. A raina na ce, in Allah yadda ka huta. Bakin nan da ya saba cewa a bawa na kaza, a yau na kaza, a yi kaza, na ba da kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, yau ba zai iya cewa komai ba. Inda abin da zuciyar take son ta yi, idan ba ta yi ba, yanzu ba ta nan, babu ita. Bakin nan ba zai iya cewa komai ba. Abin da ya yiwu ya yiwu, abin da bai yiwu ba ya tsaya cak. Kuma haka ne kowa yake. Don Allah, me yasa za mu rinka ɗurare da damar mu, muna garaje da ita? Dole damar nan za ta wuce, ko muna so ko ba ma so, damar nan za ta wuce. Da ita ce za ka yi amfani kana mutuwa ka ga haske, ana sa ka a kabari ka ga babban falo, ana sa ka a duhu ka ga haske.
Ana sa ka a gumi ka ji sanyi, ana sa ka a caɓi ka ji kushin. Da wannan damar ce za ka samu wannan alherin. An sa ka wurin iska ka ji iska irin wacce baka taɓa jin irinta ba, mai sanyi mai daɗi daga tagar aljanna. Amma da dama ake samun wannan. Da haka wannan rayuwar da muke yi, mu sani cewa ita ce jarin. Idan ka yi amfani da ita, to jarinka ya yi riba. Idan ba ka yi amfani da ita ba, babu ta aro, ba ta sayarwa, babu ta ƙwace, babu ta kidnapping, babu ta itan iya takance. Allah ne yake rabawa, shi kuma in ya raba haka ne rabonsa yake, ba a canzawa. Ka guji abin da aka ce Allah ne yake ba da shi, saboda in dai Allah ne yake ba da shi, yadda ya nufin bayarwa zai bayar, ba a canzawa, ba wanda ya isa kuma ya canza masa. Haka kowa a nan an bashi, ba yadda za a yi. Allah na tuba in ji mata, a ce nan duk mu mutu rana ɗaya. Ka san mata yanzu ce Allah na tuba in za su faɗa. A ce nan duk mu mutu rana ɗaya, za ka samu a nan ajalinmu daban-daban ne. Akwai yiwuwar ma kowa ma nasa daban, akwai yiwuwar kowa ma ba iri ɗaya, akwai yiwuwar haka a nan ɗin. Ba sai ka san Allah ba. Kuma akwai wanda shi kansa za a fara, ko ba ni ba ne ma dai akwai. To dole ne akwai wanda ta kansa za a fara. Waye a nan ba mu sani ba, ni ne, wani ne a cikinku ba mu sani ba. Akwai wanda shi ne na ƙarshe, waye a nan ba mu sani ba. To kowa ya ta kansa. Eh, shi ne kawai, kowa ya ta kansa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon amfani da lokacinmu. Ya Allah, ka ba mu juriya da haƙurin cin gajiyar lokacin da ka ba mu aro, mu samar wa kanmu abin da zai mana amfani duniya da lahira. Ya Ubangiji Allah, ka sanya albarka a cikin numfashinmu. Ya Allah, kar ka karɓi rayuwarmu sai muna yardaddu a wajenka. Wannan majalisi namu, Allah ka ƙara masa albarka. Allah ka ƙara mana jagoranci, ka ƙara mana haɗin kai, ka ƙara mana zaman lafiya, ka ƙara mana fahimta. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, idan ka ilmantar da mu, ka amfanar da mu da abin da ka ilmantar da mu. Za mu dakata daga wannan gaba, sai idan Allah ta'ala ya kai mu Talata mu ci gaba da karatun mu na Manhajus Salikin. Juma'a ma insha Allah mu ci gaba da karatun mu na Mukhtasar Zadul Ma'ad. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode, barakallahu fikum, wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.